Ai 'yan ɗariƙa ne suke taron maulidi, 'yan ɗariƙa ne suke taron maulidi. Kuma na shi maulidi wanda wani ka je karɓar maulidi wajen shi ba zai ce maka a'a, bayan ya faɗi maka sharuɗoɗi ya ce maka a'a, ka dinga maulidi ba. Shi ba zai gaya maka wannan ba, za shi a cikin wani sharaɗi. Yau ko kafiri ya kasance maulidin manzon Allah daidai ne, mun na ga dama ma ya kasance tsakaninsa da annabin ma yana iya kashe dukiyar da ya kasance ta fi namu duka kafiri, kuma zai sami sakamakonsa. Tunda dai Abu Lahabin ya kasance ya yi nashi, shi ma ya samu sakamakonsa, tunda gashi ranar Litinin kullum yana haɗuwa da sakamakonsa saboda sha'anin maulidin da ya kasance yi. To ko kafiri ne ya kasance yi shi, alhamdulillah, zai iya saduwa da abin da ake so a sadu. Ballantana uwa uba musulmi, bayan musulunci ga ɗariƙanci, bayan ɗariƙanci ga failanci, duka wannan ɗan ɗariƙa shi ya tara wayannan abubuwa. Shi ya sa zamo cewa ya kama hanyar lahira fa, tafiyarsa ta kasance ta yi nisa. Yayin da tafiyar da ta kasance ta yi nisa, nisan da yake ya kasance babu waiwaye. Matuƙar yana waiwayewa za a samu matsala. Ai kowa ya san gada da kare tafiyarsu ba ɗaya ba ne. Kare balle shi ta da gada, gada ta fi kare gudu. Amma ya ake yin kare ke kama gada? Matsalar da ake samu a wajen gada waiwaye. Da ne ta kasance ta yi gudu, ta yi gudu, ta yi gudu, da zarar ta waiwaya shikenan karen kuma sai ya zo ya tafke ta. Amma ba haka ba, za a kasance a wannan. To haka sha'anin wannan ɗan ɗariƙa ya kasance ya kama hanya, domin idan ya dosa lahirarsa kawai ya dosa, baya nufin komai idan ba Allah ba. Kuma kowa ya san lahira ai ta kasance ta fi duniya. Malami ne ya tafiya, bayan ya tafiya tsawon shekara da shekaru, yana da mata uku. Yana da mata uku, sai ga shi kwatsam wata rana sai ya dawo wajen iyalinsa. To wani ɗaki zai fara zuwa? Ɗakin uwar gida ko ɗakin ya tsakiya ko ɗakin amarya zai fara zuwa? To an rasa dai, tun da lissafin kwanaki ya riga ya rikice, kuma kowace tana ta oyoyo oyoyo mai gida, kowace tana ɗaukar cewa ɗakin ta za a zo da jaka a zuwa sauka. Ana cikin wannan yanayi sai shi mai gidan ya ce, to ku tsaya mu jefa ƙuri'a. Wanda ta kasance ta tabbatar da cewa lallai ta ci wannan al'amari ita ce wanda yake za a sauka a ɗakin ta. To sai aka ji uwar gida ta fara shagudan magana. Uwar gida tana fara shagudan magana, sai ta janyo nassin Qur'ani, sai ta ce masa, mai gida, ka sani, ka ji tsoron Allah. Bayan ka ji tsoron Allah, ka sani Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wasabiquna al-awwaluna ulaika al-muqarrabun. Tana nufin ɗakin ta za a shiga kenan, tunda ta ce ita ce yar farko, tunda a cikin matan kowa ta zo ta same ta ne. Sai ta yi, sai mai gida ya ce, to magana ke gaskiya ne, amma bari ji labarin, bari ji bakin ya tsakiya. To in ke tsakiya me zaki ce? Sai ta zaki haƙura ne da wancan nassin Qur'anin da wancan uwar gida ta ja, shikenan a shiga ɗakin ta, ko ya zaki? Sai ta ce, mai gida, ka ji tsoron Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ce hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Tana nufin ita ce yar tsakiya, ɗakin ta za ta shiga kenan. To sai ya ce mata, to lalle magana kike ma fa mai girma ne, amma amarya ke kin yadda da wannan maganar? Ke ne zaki ce game da irin wayannan maganganu? Ita dai uwar gida ta ce as-sabiquna al-awwaluna ulaika al-muqarrabun. Ita kuma yar tsakiya ta ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Dukkan su zancen gaskiya ne, amma mu ji ta bakin ki. Ita amarya buɗe bakinta, sai ta buɗe baki ta ce, mai gida, ka ji tsoron Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala lakhiratu khairul laka min al-ula. Kaga zancen ta yafi na kowa ke. Inda zancen ta yafi na kowa, dole haka nan mai gida ya ɗauki zakansa tingin tingin, bai tsaya ko ina ba sai ɗakin amarya. To kaga ko a nan ɗakin da ya kasance yafi kowane ɗaki shine ɗakin aljanna, shine abin da muka kasance muka tasa gaba. Don haka muke ta neman guzuri ta hanyoyin zikirin Allah, ta hanyoyin salatin annabi, ta hanyoyin istighfari, ta hanyoyin soyayya da manzon Allah, ta hanyoyin soyayya da bayan Allah. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Mu ba ma kyaran wani halittan Allah. Rabbana ma khalaqta haza batila. Babu abin da Ubangiji subhanahu wataala ya shi koyayye. Allah bai yi makiya sahabban annabi ba, Allah bai yi makiya annabi ba, Allah bai yi makiya waliyai ba. Komai na Allah mai kyau ne. Don haka muna ma Allah godiya da irin wannan da arzikin da Allah ya mana. Allah ya kasance ya tabbatar da mu akan wannan tafiya, wannan taro da za a gudanar da shi gobe. Allah ya sa a yi shi lafiya, tashi lafiya. Allah ya sa hanyar arzikin duniya da lahira ne. Allah ya ƙara taraki, ya ƙara sanya kuma ci gaban addinin mu ne.